يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa. Allah ya shiryar da mu tafarki madaidaici. Salati da ɗaukaka da daraja sun tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mafi daraja mafi ɗaukaka a cikin halittar Allah gabaki ɗaya, wanda Allah ta'ala bai halicci halitta mai daraja kamar sa ba, sallallahu alaihi wasallam. Alayensa masu daraja da sahabbansa masu girma, waɗanda suka ba da dukiyarsu da rayukansu da lokutansu da duk abin da suka mallaka domin cin nasarar wannan addini. Allah ya ƙara yarda a gare su gabaki ɗaya. Ko malamai da sauran mutane masu nagarta wanda suka biyo tafarkinsu har zuwa ranar da dukiya da ‘ya'ya ba sa amfani face wanda ya je wa Allah da zuciya kuɓutacciya daga dukkan kafirci da shirka da munafunci da zalunci. Jama'a masu sauraron mu a wannan shiri na Kundin Tarihi, mun ɗauko bayani a makon da ya gabata game da jarumta da jajircewa da tsayawa wajen kare musulunci da musulmi da yaɗa shi wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi. Inda muka yi bayani akan abin da ya faru na jin labari cewa za a afka Madina da yaƙi, wanda kuma ita ce kaɗai ta rage gwamnatin musulunci a faɗin duniya a wannan lokaci. To Annabi ya ji labari kuma ya nemi shawara, Salman al-Farisi ya ba da shawara a gina gwalalo, wato ƙaton rami wanda zai kare Madina. Wanda muka yi bayani cewa malamai sun yi bayani cewa an yi wannan rami mai tsawon zira'i 5,000, faɗinsa zira'i 9, zurfinsa zira'i 7 zuwa 10. Kuma muka ce mutum goma goma an ba su su haƙa zira'i 40 40 domin a ga himmar kowa da ƙoƙarinsa. Wanda muka ce muhajiruna sun fara nasu haƙan daga Hisnu Ratij daga gabas zuwa Hisnu Zubab, su kuma Ansar daga Hisnu Zubab zuwa wani gurgi da ake kira Jabal Ubay, wanda Majma'iz Zawa'id cikin juz'i na 6 shafi na 130 da tafsirin Ɗabari juz'i na 21 shafi na 33 da Fatahil Bari juz'i na 7 shafi na 397, wato sun kawo wannan bayani, duk da yake malamai sun ce isnadin wannan tafsilin da'ifi ne. Sahabbai suka ci gaba da wannan aiki ba dare ba rana, ga tsananin mukumukun ɗari da ƙarancin abinci a wannan lokaci, har ta kai wato ana kwashe kwana 3 ba a ci komai ba, sai dabino da ruwa, wata ran dabino da ruwa ma baya samuwa. Har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dutse ya ɗaura a cikinsa, ya ɗaure da majanyi, saboda ainihin wato cikin ya ɗan lafa, saboda ƙugi da yake na yunwa. Kun ji yadda ake shugabanci, abinda al'umma ka suka shiga kai ma ka shiga tare da su. Kuma wannan aiki da ake, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba gefe ya koma yana ba da umarni ba, shiga ya ciki ana yi da shi. Tsananin da ake fuskanta da wahala da zafi duk tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ake sha. To ana cikin wannan ne aka gamu da wani ƙaƙƙarfan dutse wanda aka sara masa diga sai ta yi tsalle, baya fasuwa baya tsaguwa, gashi babu kayan zamani da za a fasa shi. Nan da nan sahabbai suka taru suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa sun gamu da wani ƙaton dutse da ake haƙa, in kuma aka bashi yayi sama da yawa, in ba a fasa shi ba, wato ainihin za a iya takawa ta ɓangaren sa a shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku bani digar. Aka ba manzon Allah digar, yayi bismillah, yana sara digar yadda ka san wato yashi, sai ga wannan dutse ya ragargaje ga baki ɗaya ya koma yashi. Wannan mu'ujiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan gama da wannan dutse, sai abin da ya faru a kissar Jabir da matarsa, wanda ya ce kai, yin wannan fa ta yi tsanani, mu za mu iya haƙura, amma bai kamata mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hali ba. Ya je ya samu matarsa ya ce ta ɗora girki, ta ɗora girki, aka yi abinci wanda ba zai isa kowa ya ci ba. Haka sai ya turo ɗan saƙo, wanda wannan kissar ta faru ma ga Abu Talha da matarsa Ummu Sulaimin. To shi kissar Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a sauke tukunya da kan murhu, ya ɗauki dubunnan mutane mutum sama da wajen 1000 suka tafi gurin. Jabir ya ce a'a, to ya aka yi haka? Ni da na nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai abincin nan ba zai isa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a sauke tukunya daga murhu. Ya zo ya buɗe tukunyar, ya addu'a a ciki ya tofa. Sai ga abinci ainihin ana ta ɗiba, ana ta ɗiba, amma wannan tukunya kai ka ce wato ainihin ba a rigi komai a cikinta ba. Ana ɗiba tana ƙaruwa, ana ɗiba, sai da duk mutanen da suke gurin nan suka ci suka ƙoshi ba tare da abincin da ke cikin tukunyan nan ya ƙare ba. Kun ga wannan ma mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ta ƙara masu imani imani, ta jawo marasa imanin ma zuwa ga imani. Hakanan irin wannan kissa ta faru ga Abu Talha da matarsa Ummu Sulaimin, su ma sun yi abinci suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ruwaya ta zo a cikin Nasa'i lokacin da aka gamu da wani ƙaton dutse shi kuma na biyu. To wannan dutse na biyu ba an gamu da shi, shi ma sahabbai suka yi sara iya sara ya ƙi fasuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bani digar, sai ya bismillah. Yana sarawa sai dutsen ya ragargaje, sai ya kabbara, sai ya ce an bani mukullan Sham. Ma'ana Allah ya bani nasara zan karɓi birnin Sham, wanda Sham lokacin tana cikin manyan birane da suka fi ko'ina tarihi a duniya. Ya ce to an bani wannan. Sai ya sake ɗaga diga, ya kabbara, ya sake buga, sai ya ce an bani mukullan Farisa. Wato Daular Farisa ita ce daula bayan daular Rum, ita ce daula ta biyu mai ƙarfi a duniya a wannan duniya ta wannan ɓangaren, muka ɗauke ɓangaren China da sauran wasu ƙasashe. Sai ya sake yin kabbara, ya yi sara na uku akan wannan dutse, ya sake ragargajewa, ya ce an bani mukullan ƙasar Yaman, wanda Yaman tsohuwar ƙasa ce mai tarihi, wanda a nan aka yi wato matan nan wacce ta yi sarauta, wacce Annabi Suleimanu, wanda an san kisa ɗin dai matan nan da ake kira Balkisu ko Bilkisu, wanda a nan ta yi nata mulki. Hafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari ya hassana isnadin wannan bayani na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato sara wannan dutse sau uku da diga yana kabbara, kuma yana yi wa musulmi bishara da cewa Allah ya ba su wato ainihin waɗancan gurare a cikin juzu'i na 7 shafi na 397. Wannan aiki wato ainihin na yin gwalalo ya bayyanar da imanin masu imani, ya kuma bayyanar da munafincin masu munafunci, domin munafukai cikinsu ya ɗori ruwa, sun kaɗo, sun firgita, sun razana, sun tsorata, sun gamu da faɗuwar gaba, suka yi ta ba da uzurin ƙarya don su gudu, suka ce sun bar gidajensu a buɗe. Dai cikin Suratul Ahzab an yi dogon bayani akan wato ainihin yadda munafukai suka dinga sulalewa suna gudu, domin suna ga kamar yau ƙarshen musulmi ya zo, ƙarshen musulunci ya zo, daga yau ba za a ƙara bauta Allah doron ƙasa ba, gashi an haɗo gagarumin runduna an taho, kuma ga musulmi suna yin haƙa, wanda su haƙan nan fa ba su taɓa ganin an yi shi a ƙasashen Larabawa ba, da haka ba su san hikimar yi ba, duk dai abin dai wato ya tari ya rikice musu. Su kuwa musulmi waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ci gaba da wannan aiki tare da jajircewa kan cewa ko a mutu ko a rai ba za su saki wannan addini na musulunci ba. To wannan shine abin da ya ta faruwa a wannan guri. Wannan bataliya da Abu Sufyan ya haɗo ƙarƙashin jagorancinsa suka taho har bakin wannan rami wanda sun kai su 10,000, amma adadin musulmi bai wuce 3,000 ba, kamar yadda ya zo a cikin Jawami'us Sira na Ibn Hazamin da Asiratin Nabawiyya a Sahiha na Dr. Akram da kuma Ar-Rahiqil Maktum, wanda duk sun yi bayanin yadda wannan abu ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wato ainihin ci gaba da yin shirin yadda za a tsare wannan wato rami. Aka sa mutum 500 su yi tsaron wannan rami, kuma aka sa mutum 300 su kuma su ci gaba da bawa ainihin birnin Madina kariya domin kada wato wasu su zo su afko ta baya. Haka aka zauna har kwana 24. Qurayshawa suka zo bakin ramin sun yi mamaki su ma don ba su taɓa sanin wannan dabara a ƙasashen Larabawa ba, sun san wannan dabara sabuwa ce. Kun ga ya nuna mana addinin musulunci duk sanda ya ga abu mai amfani yana karɓa ya amfani da shi a lokacin da zai masa amfani. Duk mutumin da ya zo da abu mai amfani, shi yasa musulunci ya karɓi kwamfuta, ya karɓi mota, ya karɓi rediyo, ya karɓi talabijin, ya karɓi loudspeaker, ya karɓi agogo. So da duk wani abu mai amfani wanda ba zai cutar da musulunci ba, da musulmi ba, to in sun gan shi za su karɓa su yi amfani da shi. Kun ga da wannan ya kawo dabara, kuma an ga dabara za ta yi amfani a lokacin, sai aka karɓa aka yi amfani da ita. Wannan shi yake nuna dacewar musulunci da kowane zamani, da kowane lokaci, da kowace al'umma, da kowane guri. Zai iya tafi da mutanen gurin kuma cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Saboda haka wannan rami ya ƙi tsallakuwa, Qurayshawa suka tsaya a bakin ramin, babu dabara da su shigo, kuma ga maharba an jera su mutum 500, duk wanda ya yunƙurin ya tsallako sai ya ji kibiya a wuyansa ko a gadon bayansa ko a cikinsa, kuma wato abin ɗin suka kasa tsallakowa. Duk da Ibn Ishaqa da Ibn Sa'ad sun rawaito cewa akwai wasu mutane mutum shida sun faɗi sunayensu waɗanda suka yi ƙoƙarin tsallakowa, amma sahabbai suka ainihin wato gama da su. Sai dai malamai sun za'afa isnadin wannan bayani na cewa mutum shida sun yi yunƙurin tsallakowa an harbe su. A cikin wannan wato harbebeniya ce Har aka musulmi mutum 9 suka yi shahada. Daga cikinsu akwai Sa'ad bin Mu'az wanda aka tsinka masa jijiyar dantse. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka ɗauke shi aka kai shi masallaci, aka yi masa bukka, wato aka ci gaba da jinyarsa kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari. Akwai kissa da malamai suka kawo a nan na Nu'aym bin Mas'ud al-Ghatafani, kamar yadda Ibn Hisham da Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wa Nihaya suka ruwaito da isnadi, sai dai malamai sun da'afa isnadin. Ga yadda kissar take. Nu'aym bin Mas'ud al-Ghatafani, wato shi lokacin sai aka ji labari cewa Banu Quraiza, wanda su kaɗai suka rage a cikin Yahudawa guda uku da suke Madina, Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa, to waɗancan biyu an gama da su, to saura su waɗannan ɗayan. Su waɗannan ɗayan kuma sai suka ainihin wato ganin cewa an takurawa Madina, gashi ana nema a yunƙuro a shigo cikinta. Su kuma sun yi alkawari da yarjejeniya da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa babu yaƙi ba cin amana tsakaninsu da musulmi. To kuma sai suka kama wata dama ta samu, bari su warware wancan alkawari da suka yi da musulmi, su wato jewa musulmi ta baya. Sai kawai aka ji labari cewa waɗancan wato ainihin mutane Banu Quraiza sun warware alkawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan labari, ya tara sahabbai ce to yanzu ya za mu yi? Ga munan muna yaƙi kuma ana tsananin yaƙi, ga tsananin sanyi, ga waɗancan mutane da muka yarjejeniya da su sun warware, ba za su shigo mana ta baya. Da haka ina ga mai shawara mu yi wani abu mu rage yawan maƙiya, mu ba wasu wata kyauta ko wani alheri da zai sa su janye kada su afka mana da yaƙi. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, mu ainihin wato za mu tsaya tare da kai har ƙarshen numfashinmu. Don haka muna ga ka a ɗauki wani abu a ba su don a lallashe su su ƙyale mu, mu ci gaba da yaƙi har Allah ya baka nasara, mu muna tare da kai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tausayi mai rahama. Duk hanyar da ya ga yafi sauƙi, kamar da Nana Aisha take faɗa, ba a taɓa wa manzon Allah zaɓin abu biyu ba sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, in dai ba saɓan Allah ba ne. Kuma bai taɓa yin fushi dan kan kansa ba, sai dai ya fushi saboda Allah. Da haka da an taɓa shi sai Allah ya ɗaukan masa fansa, kamar idan an taɓa Allah shi kuma yake kare Allah sai Allah yake kare shi. To duk mutumin da yake son ya ga nasara a rayuwarsa ya ɗauki irin wannan tsarin. Duk sanda aka baka zaɓin abin da ba saɓo ba ne, ka zaɓi wanda ainihin ya fi sauƙi, sannan kuma kada wato ka dinga fushi dan kanka, ka dinga fushi saboda Allah, ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah, ka bayar dan Allah, ka hana dan Allah, rayuwarka ta zamo duka dan Allah, to sai Allah ya zama gatanka. Amma in kana tsare kanka sai Allah ya bakka da kanka, tunda baka kishin Allah, baka kishin addininsa, baka kishin annabinsa. To saboda haka shi wannan Nu'aym bin Mas'ud da ya musulunta, kamar yadda muka yi bayanin kissar cewa ga waɗanda suka kata kuma suka ce isnadin yana da rauni, to amma dai ana ba da wannan kissa ne domin kamar yadda malaman suka kawo, kamar yadda shi Dr. Akram a cikin Asiratun Nabawi a Sahiha ya ce wannan alharbu khud'a, wato yaƙi ɗan zamba ne ko ɗan dabara ne da iya magana. So da aka yi samu wani ɓangare na musulmi cewa shi ya musulunta amma ba a san ya musulunta ba. Banu Gatfan ba su san ya musulunta ba, kuma yana da alaƙa mai kyau tsakaninsa da Yahudawan Quraiza. To don haka ya ce a bashi dama ya ɓata tsakanin Qurayshawa da suke nema su yi tahaluf, wato su yi alliance da wato ainihin waɗancan wato Banu Quraiza. To aka bashi dama sai ya tafi. Ya je ya samu Banu Quraiza ya ce musu, to ku yanzu gashi kuna zaman lafiya da mutumin nan, kun yi yarjejeniya, kun yi alkawari, yanzu ya shiga halin yaƙi, kuma kuna nema ku warware wannan yarjejeniya da alkawari. Kuna ga hakan da kuka ya dace? Ba fa na ganin waɗancan mutanen da suka zo yaƙi in aka ƙare yaƙin ko in ba a yi nasara ba, za fa su tafi su bakku da shi. In kuma aka bakku da shi fa, ba ku fa da hanyar da za ku iya kiyaye kanku daga gare shi. Don haka ina ga abin da kuka yi akwai rashin tunani a ciki. Suka ce to yanzu ya za mu yi? Mu mun riga mun warware alkawari, muna shirin mu afkawa musulmi da yaƙi ta baya, ana yaƙin su ta gaba, muna yaƙin su ta baya. Ce to gaskiya ni ina ga wannan ba shawara ba ce. Shawara ta don kada waɗancan Qurayshawa da Banu Gaɗifan da sauransu su gudu su ba ku sa musu ƙa'ida da yarjejeniya. Ku ce ba za ku yi wannan yaƙi ba har sai sun ba ku wato ainihin mutum kaza, ya faɗi wani adadi, ku aje a matsayin jingina. In sun gudu ku kashe waɗannan mutane da suka bar muku. Kuma sannan in har sun yarda sun ba ku wasu mutane sun zo daga ɓangaren sun dawo ɓangaren ku, to wannan zai ba ku dama na ku gane cewa da gaske suke.
Ba yaudarar ku suke ku warware alkawari da annabi kuma su gudu su bakku da shi wanda ku ko ba za ku iya masa ku kaɗai ba. Suka ce gaskiya kan wannan shawara ce mai kyau. To da ya ga cewa ya gamsar da su, sai kuma ya gangara tafi ɓangaren Quraishu da sauran, su ma ya ce musu to, ni a ganina Yahudawa ba su da alkawari kuma ba su da tabbas. Ya za ku yadda cewa za su taimaka muku ba tare da kun ainihin wato samu wani abu tabbas daga ɓangarensu ba? Suka ce kamar me kake nufi? Ya ce abin da nake nufi shine na ji su suna cewa mu je mu mayar da yarjejeniyanmu da annabi, mu ba shi haƙuri akan abin da muka yi na warware alkawari, kuma mu yi masa tukwici da nemo wasu daga cikin Quraishu mu danƙa masa ya kashe. Na ji su suna wannan shawarar, amma ban san hakan tabbas ko ba tabbas ba ne, sai dai mu jira mu ji abin da zai faru. Amma dai an gaya min cewa suna shirin za su karɓi wasu mutane daga gurinku su danƙa su a hannun annabi ya kashe. Qurayshawa suka yi mamakin wannan cin amana da Yahuda za su yi musu bayan da su aka haɗa wannan yaƙi. Shikenan ana nan kwa zaune sai ga wakilan wato Yahudawa suka cewa Qurayshawa, mu gobe Asabar fa mu ba ma yaƙi ran Asabar, dan bala'in duk da ya same mu ya same mu ne saboda Asabar. Saɓa ƙa'idar da Allah ya sa mana ta Asabar da muka saɓa cewa kan mu su, daga nan bala'i ya same mu, don haka ba za mu yaƙi gobe Asabar ba. Sannan kuma ba za ma mu yadda mu shiga wannan yaƙi ba har sai kun ba mu mutum kaza daga cikin adadinku mun zaunar da su a ɓangaren mu. A'a, sai Qurayshawa suka ji abin da Abu Nu'aym ya faɗa gaskiya ne. To su kuma can Yahuda ya gaya musu cewa idan ba su yarda sun ba ku wannan adadin mutanen ba, to kuma yaudarar ku suke yi. Da haka sai Qurayshawa suka ce gaskiya mu ba za mu ba su kowa ba, ka je ka ce musu kawai wato su fito yaƙi. Ana zuwa kuma aka ga Yahuda suka ce a'a, kun ga abin da Abu Nu'aym bin Mas'ud al-Ghatafani ya faɗa gaskiya ne, dama ya ce idan suka hana mu to guduwa za su ban mu. Su kuma suka ce a'a, kun ga abin da Abu Nu'aym bin Mas'ud al-Ghatafani ya faɗa gaskiya ne, cewa ainihin wato Yahudawa za su karɓi wasu mutane daga gurinmu su je su ƙulla yarjejeniya da annabi su bashi ya kashe. Saboda haka duk sai abu ya samu wargajewa tsakaninsu, su suka ƙi aminta da Yahuda, Yahuda suka ƙi aminta da Qurayshawa, abin da ke tsakaninsu ya ɓaci. Wannan kuma suna cikin wannan hali sai wato iska mai tsanani ta taso. Wannan iska ta kakkarya tanti, ta kashe fitilu, ta wato ainihin tsorata su, ta dinga musu ruwan yashi, duwatsu da sauransu suka firgita, raƙumansu suka fara tsinkewa suna gudu. To wannan shine firgici na biyu da Allah ya jefa musu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji karafniya na wato alaman cewa Qurayshawa suna shirin tashi, sai ya ainihin wato ya ce wa ɗaya daga cikin sahabbansa wanda ake kira Sa'ad bin wato abin nan bin Abi Waqqas, ya ce masa, ko kuma wata ruwayan an nuna wato Huzaifatul bin Yaman ne, ya ce masa ya tashi ya je ya ji wato ainihin me yake faruwa wato a wannan guri, ya ji karamniya da wato ainihin motsi na cewa wani abu yana faruwa. Da haka wannan sahabi ya tashi ya je ya leƙa, ya zo ya gaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wato ainihin gudu suke neman yi, wanda da farko lokacin ana tsananin sanyi, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da ya zo cikin Sahihu Muslim ya ce wane ne zai je ijiyo mana labarin me yake faruwa? To saboda tsoro da razana da firgici da ake ciki, kowa ya kasa tashi daga inda yake, kowa ya tsorata ya firgita, an rasa wanda zai motsa ya je ya ga abin da yake faruwa. Shine wato ainihin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ainihin ya tashi ya je ya ji wato abin da yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa kafin ya tafi cewa duk abin da ya ji kada wato ainihin ya mai da martani, kawai abin da ake so ya je ya wato ainihin jiyo labari. To ya je kuwa, ya je ya ga su Abu Sufyan suna ta shirin gudu, cewa abin nan fa ga Yahuda sun warware alkawari, sannan kuma ga Banu Quraiza sun wato ja da baya, so da haka kada mu yarda a ci gaba da wannan yaƙi, ya kamata kowa ya tattara nasa inasa ya san inda wato dare ya masa kafin rana ta faɗi. Nan da nan kuwa suka fara shiri, wato ainihin suka yi ɗauki kayansu suka fara ranta da gudu, iska kuma tana kora su ta nemi musu shiƙa. To shine ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari kamar yadda dogon bayanin wato ainihin yana nan a cikin wato Fathul Bari juz'i na 7.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة.
A madadin mai ɗaukar mana shiri Hassana Salisu da kuma shugaban shirin Umar Sa'idu Tudun Wada, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلم.